Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. 'Yan kasuwar canji a Abuja da ke babban birnin tarayyar Najeriya sun tsunduma yajin aiki. Dalili sai a biyo mu cikin labaran. Za ku cewa kuma a jamhuriyar Nijar, biyo bayan wasu labarai da ke bayan cewa kamfanonin jiragen sama sun dakatar da ɗaukar Faransa zuwa ƙasar. Yanzu haka dai kamfanin jigilar fasinjoji na Burkina Faso ya musanta labarin da aka ayyana sunansa daga ciki. A ƙasar Ghana kuma, tsohon shugaban ƙasar kuma jigo a ɓangaren 'yan adawa John Dramani Mahama ya bayyana adawarsa ga masu ra'ayin auren jinsi. Akwai ɗauke. Sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya. 'Yan kasuwar canji a Abuja, fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, sun tsunduma yajin aiki a jiya Alhamis, inda suke neman gwamnati ta yi wani abu a game da yadda darajar takardar kuɗin ƙasar ke ci gaba da rukushewa a kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare. Wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya zagaya wasu kasuwannin canji da ke birnin na Abuja domin ganin halin da ake ciki. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda muka saba jin kasuwar canjin Abuja kenan idan ka je canji, amma yau ko ina tsit saboda yajin aikin da 'yan canjin suka fara. Shugaban ƙungiyar 'yan canjin, Alhaji Abdullahi Abubakar Dauran, ya bayyana dalilin yajin da cewa.
Crypto akwai yana da fannona har guda biyu, akwai finance da kuma aboki. Waɗannan kullum su suke ba da farashi wanda baka ma san inda suke ba, amma za su faɗi farashi kuma 'yan Najeriya shi suke bi. In ka zo kasuwa da ɗan canji ya ce maka ai dala ta gwamnati 800 bata ma kai 1000 ba, kai abin da za ka sai 900, sai ce a'a. A lokacin babu waɗannan technology ɗin, ai ana samun sauƙi.
Alhaji Umar Garkuwa memba ne, kuma shi ma ya bayyana wasu daga cikin dalilan da ke ƙara janyo matsalar.
A yau duk Najeriya babu banki ka zo da kuɗin wata ƙasashe ka ce a canja a baka naira. A yau in ka ɗauki dalan da aka yi ta 1970 ka je ka Amerika da ita, za su karɓa. Yanzu dala daga 1996 zuwa baya, idan ka kai ta bankin Najeriya, ba bankin da zai karɓa. Na biyu, idan har gwamnatin Najeriya daga su take yi, bankunan duk gaba ɗaya akwai daloli a cikinsu. A fitar a sayarwa jama'a.
Koya ƙwararru a fannin tattalin arziki ke kallon abin, sai Malam Yushau Aliyu ya ce.
Menene ka'idojin wannan kuɗin? Wa aka sa su duba ka'idojin wannan kasuwancin a cikin bankuna da babban bankin ƙasa? Idan ba waɗannan aka tsaya tsayin daka aka yi su ba, to tattalin arzikin ƙasan zai ci gaba da wahala ne.
'Yan kasuwan canjin sun ce ba su ƙayyade adadin lokacin da za su ɗauka suna yajin ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
A gaishe ka, Muhammad Sani Abubakar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana takaicinsa ga abin da ya kira bata suna da ake yi wa ƙasar a matsayin wadda ta fi masu aikata laifuka ta shafin sadarwa intanet kenan da sauran ayyukan cin hanci da rashawa. Yana mai cewa hakan cin fuska ne ga 'yan ƙasar masu gaskiya da riƙon amana. Kusa da tarayyar Najeriya, jamhuriyar Nijar, takunkumi da ƙungiyar UEMOA kenan, ƙungiyar da ke kula da hada-hada ta kuɗaɗe tsakanin waɗannan ƙasashe da ke yammacin Afirka, ta kakabawa jamhuriyar ta Nijar ta fannin kuɗaɗe, ya sa an gano cewa 'yan ƙasar ta Nijar kalilan ne suke ajiye kuɗaɗensu a bankuna. Saboda haka kuɗaɗen da ake da su a wajen bankuna sun taimaka sosai wajen ci gaba da hada-hadar tattalin arziki. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Yahaya Ari masanin tattalin arziki ne kuma yana cikin waɗanda suka gudanar da bincike a kan lamarin.
Duk tsohon kuɗi ne ke yawo. Mutane masu kai kuɗinsu banki a Nijar, in ka ɗauka baki ɗaya, bai wuce ba kishi 20%. 80 ba su kai kuɗinsu suna ina? Suna aje ƙarƙashin gado ko cikin akwatu ko cikin tayani ko cikin lehe ko cikin wani abu. Yawancin kuɗin 'yan Nijar ga ƙididdiga da aka ba da ba banki suke. Kenan da ita ce ake yin komi da komi.
Ko me yasa mutane ba sa son kai kuɗaɗensu ajiya a bankuna? Ga ra'ayoyin wasu.
A to an gara mun taba ajiyewa nan wurin mai wanda ma muka ajiye gare shi ya tafi ya tai, ba mu ƙara ganin shi balle ka koma ka ƙara kai ajiya. Shi ya samu ko ba mu kai wa can wuri. Amma dai ka shiga adashen ka kusa, tun da mace ce ya uwarka sai ta baka.
Gaskiya abin da ya sa ba ni ajiya banki, ni dai na hisan dai a ce kuɗina na ga hannuna, duk lokacin da na tashi buƙata kuɗina ne a ce na ɗauko na yi biyan buƙata, musamman ma yanzu yadda na ga wanga juyin mulki da aka yi, mutane da dama za ka ganin gasu suna son su amfani da kuɗaɗen su, amma kuma ba yiwa ne a ce take yanke sun je sun ɗauka.
Ma'aikatan bankuna irin su Mamman Sale Salisu sun bayyana irin illolin rashin ajiye kuɗaɗe a bankuna.
Amma in mutum ya aje kuɗin shi gida kenan, ka gani babu wanda zai unhani da su. Kaka kuɗin ka aje banki kenan, ka gani an ba wani shi ma ya je ya unhani ya samu wani abu ya maido. Kuma aje kuɗi gida, ko da Allah kiyaye an yi wata gobara ko kuma an yi wani washi, a kai dai kuɗin ka dai suna da asira, suna da garanti, bankin nan ta biya kuɗin.
Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
A jamhuriyar ta Nijar, kamar da aka ja kan labaran duniya, wasu daga cikin kamfanonin jiragen sama sun musanta labarin da ke cewa ba sa ɗauka Faransawa zuwa ƙasar ta Nijar. Sai dai hukumar na Nijar sun bayyana wasu daga cikin kamfanonin daban kuma suka bi umarnin hukumar sojan na Nijar na ɗaukar duk wani ɗan ƙasar ta Faransa daga ƙasar da zai tafiya zuwa ƙasar ta Nijar bisa wasu sharuɗa. A cewar hukumar na Nijar, duk wani fasinja ɗan ƙasar ta Faransa ba shi da izinin shiga ƙasar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Idan aka yi tuni dai, hukumar sojan Nijar sun hana wasu 'yan ƙasar ta Faransa shiga da suka isa filin jirgin saman Yamai kwanan nan. Dangantaka tsakanin Paris da Mai ta yi tsami tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin bara. Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Mataimakan sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da yankin yammacin Afirka, Michael Hitz, ya kawo ƙarshen ziyara kwanaki 6 da ya kai ƙasar Gini, inda ya tattauna da mahukunta dangane da yadda za a dawo da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya da kuma kira da a kawo ƙarshen tauye hakkin aikin 'yan jarida. Ga dai abin da Michael Hitz ya shaida sashen Faransanci na Radio Faransa bayan kammala wannan ziyara.
Na zo Gini ne domin na shaida ƙoƙarin da ake yi don dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, wadda wa'adin da aka ɗiba zai kammala a watan Janairu shekarar 2025. Matakan da aka ɗauka na baya-bayan nan kan wasu kafafen yada labaran Gini da kuma takaita amfani da kafafen sada zumunta ya saba da ka'idojin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya. Saboda haka, ina kira ga mahukuntar ƙasar da su ɗauki duk matakan da suka kamata don dawo da damar faɗin albarkacin baki da kuma tabbatar da haƙƙin 'yan jarida.
Fassarar kalaman Michael Hitz na sakataren harkokin wajen Amurka bayan kammala ziyara a ƙasar Gine. A Senegal kuma, ranar Lahadi ƙarshen wannan makon ne za a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa, inda ɗaya daga cikin 'yan takara ɓangaren adawa, Basiru Diomaye Faye kenan, ke tsare a gidan yari. Duk da cewa babu wani ƙarin haske daga lauyoyin ɗan adawar na ganin ko kotu za ta amince da buƙatar sako shi. Basiru Diomaye Faye a tarihin wannan ƙasa ya kasance ɗan takara na farko da zai je zaɓen shugabancin ƙasar yana tsare. Yayin da hukumomin Morocco aka saka sanar da cafke wasu mutane kusan 30 da ake zargi da aiki da kuma haɗa baki da wata ƙungiyar safarar yara ƙanana da ake kaiwa jarirai a garin Fez da ke arewacin wannan ƙasa. Hukumomin ƙasar ta Morocco sun bayyana kawo mutane da suka hada da jami'an tsaro 18, likitoci da wani jami'in kiwon lafiya ɗaya, ma'aikatan jinya biyu, wasu ƙwararrun likitoci kuma da wasu masu shiga tsakani a wannan ƙazaman aiki. Hukumi a tarayyar Turai kenan, ƙungiyar tarayyar Turai ta ce za ta gabatar da wasu tsare-tsare domin sassauta tsauraran dokoki da suka tilasta wa manoma gudanar da zanga-zanga a sashen nahiyar Turai. Abdulrahman Gambo Ahmed ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce nan kusa za a gabatar da wani kuduri kan rage tsaurin dokokin ga manoma a zaman taro na gaba da ministocin EU za su gudanar. Fusatattun manoman sun gudanar da zanga-zanga a ƙasashen Belgium da Faransa da Jamus da Girka da Netherlands da Poland da kuma Romania 'yan makonnin baya-bayan nan. Daga cikin abubuwan da suka buƙata har da rage musu kuɗaɗen haraji da samar musu da wutar lantarki mai rahusa da man fetur da kuma sanya ido sosai kan tsarin shigo da kayayyaki cikin nahiyar Turai. Manoman sun ce dokokin da aka kakaba musu na wahalar da su sosai wajen gudanar da aikinsu na noma. Uwar gida von der Leyen ta jaddada cewa lallai mahukuntan ƙungiyar ta EU sun saurari koken manoman, musamman ganin yadda ƙungiyar ta soma zaman tattaunawa da wakilai daga ɓangaren samar da abinci da noma a nahiyar. Von der Leyen ta bayyana haka ne ga taron manema labarai bayan shugabannin na EU sun kammala taron su a Brussels.
A gaida Abdulrahman Gambo. Wani labari da shigo mana yanzu: a ƙasar Kenya akalla mutane biyu ne suka mutu yayin da wasu 222 suka jikkata biyo bayan gobara da ta tashi sakamakon fashewar iskan gas a daren jiya Alhamis zuwa wayewar garin yau Juma'a a birnin Nairobi. Daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, yau Juma'a ranar da jaridar Aminiya da ake wallafa a Najeriya ke fita, kuma kamar yadda dai aka saba, ga misali ya zanta da babban editan wannan jarida, Alhaji Saliu Makera, kan manyan labaran da ta kunsa.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon.
To babban labarinmu ya duba rikicin ECOWAS ne wanda masana suke ganin zai iya illata Najeriya, zai sa dole ɗan Najeriya da zai shiga Najeriya sai ya yi biza kamar zai je wata ƙasa, sannan kuma ga matsalar tsaro da za ta iya tasowa sakamakon ficewarsu daga ƙungiyar. Sai kuma labarin wani mutumin da ya aure da 'ya'yansa mata biyu ga malaminsa lokaci guda. Ana zargin malamin na da mata da yawa, sannan ya auri uwa da 'ya'yanta, amma dai Hizba ta raba auren da ke tsakanin su din. Sannan akwai rahoton musamman kan tattaunawa Daily Trust ta karo na 21 wanda mai taken sauye-sauyen Tinubu, waye ya ci riba waye asara. So mun ɗauko abubuwan da kowane ɓangare faɗa. Ƙungiyar ƙwadago ta ce talakawa ne suka yi asara. Akwai kuma wani tsohon mataimakin gwamna da yake ce da rana ta akan ga motocin banki sun shiga gidajen gwamnatocin jihohi sun ɗebi kuɗi sun kai wa 'yan canji. Akwai kuma shawara da tsohon ministan kuɗi ya bayarwa Tinubu cewa kawai ya saba kowane minista ƙa'ida cewa in ya gaza za a sallame shi. Sannan ɓangaren shugaban ƙasan kuma sun ce, wato ministan watsa labarai ya ce shugaban ƙasan na da burin inganta rayuwar jama'a, yayin da shugaban kamfanin buga jaridun Daily Trust ɗin Malam Kabiru Yusuf yake cewa ya kamata a bincika tare da tuhumar shirin Tinubu na sake sabunta fata da aiki ya ƙaddamar ɗin. Sannan mataimakan gwamnati 10 daga cikin 149 ne kawai suka gaji masu gidansu tun daga 1999. Gwamnan Kano da ya ce bai yarjejeniya Tinubu ba kan kafin kotun yanke masa hukuncin da ya gabata. Wayannan suna da cikin labaranmu na nan cikin gida Najeriya.
To a ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
To a ɓangaren ƙasashen ƙetare, wani rahoton musamman ne muka ɗauko game da yadda a zargin da ake cewa makaman da Hamas take yaƙar Isra'ila su daga Isra'ila suke fitowa. So sai aka yi nazarin me ya faru, ta yana suka samu da sauransu, in mutum ya nemi da zai gani. Sai kuma ƙasar Ingila da take cewa tana duba yiwuwar amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu domin a samu ƙasashe biyu a huta da rikicin.
To bari mu ji ga ɓangaren al'ajabi.
To ɓangaren al'ajabi kuma wata mata ce ta bar wa karanta da kyan wata gadon ta da fanshonta ta hana 'ya'yanta. Sai kuma mutumin da ya tona rami akan ya farkin akwai zinari a ƙarƙashin gidansa, ƙarshe kuma ya faɗa ramin ya mutu. Sai kuma wanda aka harbe shi da harsashi a ƙoƙon kai ba tare da ya sani ba har sai da ya ɗauki kwana 4 yana fama da raɗaɗi kafin a gano cewa ai harsashi ne ya same shi.
To a ɓangaren nishaɗi.
A ɓangaren nishaɗi ne mun duba yadda fitattun sinimomin Najeriya ne suka koma kufai a wannan lokaci.
To bari mu karkare da ɓangaren wasanni.
To wasanni, kasan yau ne za a fafata tsakanin Najeriya da Angola. Kasan a 1989 Najeriya ta fafata da Angola, kuma ana cikin fafatawa ɗaya daga cikin 'yan ƙwallonmu wato Sam Okwaraji ya mutu a filin wasa. So mun yi nazarin yadda ƙasashen biyu suka kai ga wannan zagaye tare da tuno cewa wannan wasan na yau zai tunatar da 'yan Najeriya ciwon wannan mutuwa ta Okwaraji da aka yi a 1989.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
To ma muna godiya.